Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Takaitaccen tsokaci dangane da malaman da suka ba da fatawa akan mutum ya sayar da wayansa na hannu domin sayan abin lahiya. Wannan fatawar rushashe ne. Wannan fatawan tsanantawa ne a addinin Musulunci wanda babu shi. Waya wani abu ne wanda na lazimin rayuwa da lalurar rayuwa wanda mutum yake mu'amala da shi yau da gobe wajen karatu ko kasuwanci ko sada zumunta. Shi kuma lahiya sunna ne mai ƙarfi, wajiba ga wanda yake da iko. Wanda bayi da iko, Allah Ubangiji bai ɗaura masa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗaura ma rai wani abu ba sai abin da take da iko. Saboda haka yaɗa wannan fatawa yaɗa tsanani ne a addinin Musulunci wanda babu shi. Bayan kuma manzon Allah ya ce addinu yusrun wa lam yashdidi ad-dina illa an ghalabahu. Addini gaba ɗayansa sauƙi ne, babu mai tsanantawa sai ya rinjaye shi. Saboda haka wannan fatawa ba daidai ba ne, wannan fatawa kuskure ne. Wanda yake da iko, yake da daman da zai yi lahiya, ya zamo sunna mai ƙarfi a gare shi ya yi lahiya. Amma ya sayar da wayan hannunsa, ya takura rayuwansa, ya tsananta ma rayuwansa domin yin lahiya, to wannan ya ɗaura ma kansa nauyin abin da Allah Ubangiji bai ɗaura masa ba. Wannan shine abin da muka sani daga hadisai, kuma shi muka sani daga magabata. Kuma duk abin da zai zo koma bayan wannan bid'a ne ƙirƙirarre mummuna domin nuna tsanani a cikin addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya tsare mu. Manzon Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku tsananta wa mutane. Ku yaɗa albishir ga mutane, kar ku kore mutane ga barin rahman Allah. Saboda haka Allah ya ƙara mana san manzon Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa mu hau idin nan lafiya, mu hau Arfa lafiya, mu yi idi lafiya, mu gama lafiya. Albarkan manzon Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum wa antum fi kulli amin bi khair. Assalamu alaikum.